Honorable Aminu Boza ne ya ba da kwangilar a kashe Sarkin Gobir na Sabon Birni, in ji Kabiru, ɗa ga Mai Martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni, kuma jika ga Sarkin Gobir na Madawa da ke Jamhuriyar Nijar. Kabir, wanda ya bayyana haka a wani faifan bidiyo mai tsayin sakanni 25, ya ce 'yan ta'adda su ne suka ce an ba su kwangilar ne ta hannun Honorable Boza, ɗan majalisar jiha a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, wanda yake wakiltar yankin Sabon Birni. Boza ɗan majalisar jihar ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuma shine ɗan majalisa mai wakiltar yankin Sabon Birni a majalisar dokokin jihar ta Sokoto. Kuma ɗan sarkin na zarginsa da ba da kwangilar da ta yi sanadiyar kashe sarkin a kan kuɗi naira miliyan 5. 'Yan ta'addan sun yi garkuwa da mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni, Alhaji Muhammad Bawa, a kan hanyar su ta dawowa gida bayan sun kammala taro a gidan Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Sarkin Gobir Muhammad Bawa ya shafe sama da sati 3 a hannun 'yan ta'adda da shi da ɗansa, kuma suka ci gaba da gana musu azaba, inda suka nemi a ba su kuɗin fansa har naira miliyan 60 da kuma babura guda biyar, inda daga bisani suka kashe Sarkin Gobir duk da sun karɓi kuɗin fansar, amma sun hana gawar shi ballantana a yi masa sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Tuni dai suka saki Kabiru, wanda a yanzu haka yana asibiti yana samun kulawar likitoci. Ismail Abba daga nan Jakadiya.